والصلاة والسلام على النبي الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فمن مفسدات التربية خامسا إهمال الرؤساء قدرتهم وحق الذي عليهم، والرعية أمانة على رؤوسهم وأعناقهم ورقابهم، وهم مسؤولون عنها يوم القيامة. 'Yan uwa, huɗubar mu ta yau ta fara da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda na daga cikin ni'imominsa ya yi mana ni'ima ta samun ‘'ya'yaye. Kuma na daga cikin ni'imarsa ya buɗe mana hanyoyi wanda ke kai mutane zuwa ga samun shiriya. Kuma Allah ya kwaɗaitar mutane su nemi hanyar tsira da rabauta, kuma ya tsawatar kar mutane su sake su bi hanyar da za ta halakar da su, hanyar ɓarna mai jawo banuwa da lalacewa. Na shaida babu abin bautata ma bisa gaskiya da cancanta sai Allah shi kaɗai, wanda shi ke da cikakken iko kuma shi ke da cikakken mulki. Shi ne mai karamci, shi ne mai baiwa. Kuma na shaida annabinmu, shugabanmu, manzanmu, jagoranmu mai suna Muhammad, bawa ne na Allah kuma manzan Allah ne. Shi ne mafifici cikin talikai baki ɗaya, ko kokonto babu. Tsira da amincin Allah su tabbata ga wannan bawa mai girma da iyalan gidansa da sahabbansa da wanda suka biyo bayansu da kyautatawa. Bayan haka, kuɗubar mu ta yau, 'yan uwa, tana jawo hankalinmu ne akan taɓarɓarewar tarbiyya da lalacewarta. Me ke kawo shi? Kuma waɗanne hanya ko hanyoyi ya kamata a bi don a gyara tarbiyyar da take taɓarɓarewa? Kalmar tarbiyya kalma ce ta Larabci, wadda Larabawa in sun ce tarbiyya a harshen yare, ba na ma'anar istilahi ba, da ma'anar luga, in an ce tarbiyya ana nufin renon wani abu daga wani yanayi ya ta girma har ya kai cikar ƙarfinsa da kamalarsa. Da haka ne ma ake ce ma Allah Ar-Rabbu, mai reno, saboda Allah yana renon duniya baki ɗaya. Shi yasa kowa, shi yasa ma Allah ake ce masa Rabbul Alamina, Ubangijin talikai. Shi yasa Allah ma ya ce alhamdulillah. Duk yabo da godiya da kirari sun tabbata ga Allah Rabbil Alamin, mai renon talikai, mai renon duniya, sammai da abin da ke kasanta da duk abin da ke cikin, duk Allah ke kula da su. Ma'ana yaro yana iya buƙatar a rene shi kila daga yarinta zuwa ya mallaki hankalinsa, amma duk ɗan adam, duk wata halitta da ke ban ƙasa, Allah ke rene ta har ta bar duniya. Saboda babu lokacin da mutum zai fita daga ƙarƙashin kulawa ta Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala. Ma'anar tarbiyya shine kulawa. Shi yasa lalle ya ku bayin Allah, reno da kulawa tana da matuƙar muhimmanci, musamman a cikin dunduzo ko tarin al'umma. Domin samun cikakkar tarbiyya shine ginshiƙin da ke sa al'umma su samu ci gaba. Kuma wata tarbiyya wata larura ce da babu wanda baya buƙatar ta. Mutum shi kaɗai a karan kansa yana buƙatar tarbiyya. Babban mutum ma yana buƙatar tarbiyya. Taron al'umma suna buƙatar tarbiyya. To tun da kasantuwar haka ne, wannan ita ce tarbiyya. To amma idan muka auna a rayuwar mu ta yau, ko shakka babu za mu ga cewa akwai matsala kenan. Wanda menene ke kawo taɓarɓarewar tarbiyya suna da yawa. Lokaci ba zai iya bayarwa ba a bisa wannan mimbari a ce mu zayyano abubuwan da ke ɓata tarbiyya. Sai dai wasu daga cikin manya-manyan abubuwan da ke ɓata tarbiyya su ne huɗubar ta yi nuni a kansu. Na ɗaya, al-inhiraf an hadi khairil bariya, shine mutane suka juya baya, mana juya baya daga shiryawar shugaban talikai Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine tushe na farko da ya kawo taɓarɓarewar tarbiyya. Saboda littafi na Alƙur'ani, littafin Allah, cike yake mana bayani da abin da ya shafi tsarin tarbiyya. Mutum ko tarayya zai yi da wani, tushen gina gida shine mutum ya samu abiyar rayuwa. To tun daga neman auren, Alƙur'ani sai da ya yi bayani wa ake aure, ya ake zaman auren, tun kan a samu zuri'a, ya ake neman zuri'a, ya ake reno cikin gidan, duk Allah sai da ya bayani. Shi yasa za mu ga duk annabawa su ne mafi girman misalai a Irin yadda gidajensu ya zama to abin koyi, ƴaƴayensu suke cike da kyakkyawar tarbiyya. Qur'ani ya ta yi mana bayani ga irin su ƙarshen suratul Luqman, yanda Luqman ma da aka yi bayani aka saba akan annabi ne ko ba annabi ba, sai da Allah ya kawo mana yanda Luqman ya sa ɗan shi gaba yake nuna masa hanyar rayuwa da abin da ya kamata da abubuwan da bai kamata ba. Shi yasa kuma bayan Alƙur'ani cike yake da haka, sai kuma Allah subhanahu wataala sai ya aiko mana da fiyayyen halitta, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, dan ya karantar da mu. Sai Allah ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya fi kowa, shine malamin malamai, dan duk duniya ba wani malami kwatankwacin manzon Allah. Duk wani mai ba da ilimi kasan manzon Allah ke, dan shi ilimin shi dama shi yasa shi ya taso bai yi karatu bai yi rubutu ba, amma ya zama malamin masu karatu masu rubutu. Shi yasa ya zama to ba ilimi kaɗai manzo sallallahu alaihi wasallam yake bayarwa ba, shine jagaban masu ba da tarbiyya. Shi ya fi kowa iya ba da kulawa, shi ya fi kowa sanin haƙƙin kowa a cikin talikai. To sai Allah ya ba mu wannan annabin ya karantar da mu, ya kuma nuna mana hanyar rayuwa. Kuma Allah ya yabe shi, ya shaide shi, Allah ya ce wa innaka la ala khuluqin azim. Duk ɗabi'o'inka nagartattu ne, kana bisa tadoji, kana bisa kyawawan halaye masu girma. Haka Allah ya yabe shi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin kowane ɓangare da yake karantar da al'umma, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da cikakken masaniya a wannan ɓangaren. In yana faɗaitar da ciyarwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa sanin darajar ciyarwa, saboda da ya so duniyar da ya fi kowa samun duniyar. Dan sai da aka ce a maida masa duwatsu su koma gwalagwalai, ya ce bai da buƙatar haka. Da yake cewa a tausaya ma masu rauni, ya fi kowa sanin masu raunin, saboda ya zauna da su, ya san bukatocinsu. Shi yasa ma irin kyautata da ya hadisi da ya tabbata a Bukhari da Muslim, mutum da yana azumin Ramadan ya kusanci iyalansa, ya sadu da matarsa da rana, kafara ta kama shi. Ya zo ya gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ga abin da ya faru. Annabi ya ce to sai ka yi azumi 60 madadin wannan ɗayan. Ya ce ya manzan Allah, azumin wata ɗaya ne ya jefa ni cikin wannan yanayin hali, yanzu kuma in an ce in na wata 2 jere, manzan Allah ina gudun kada abin da kuma zai biyo baya ya sake maimaituwa. Annabi ya ce ka je ka ciyar da miskinai 60, shi ne ka fara abin da ka yi. Ya ce ya manzan Allah, ban da shi. Annabi ya ce zauna. Da mu kalli karantarwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mutumin ya zauna, ana nan aka kawo dukiyar. Annabi ya ce a ɗauka a bashi. Aka ce ka tai ka ciyar da miskinai 60 da wannan dukiyar da aka baka. Ya ce ya manzo Allah, duk yanayin unguwarmu ni na fi kowa talauci. Annabi ya ce je gidanku ku zauna ku ci, shine ka fara laifin da kai. Yanzu banda Annabi sallallahu alaihi wasallam wa ke iya irin wannan tsarin da karantarwa? Kila kai tun karan farko sai kun ba waɗe da wannan mutumin. To wannan shine wanda shi ya jagoranci al'umma, shi ya koya ma al'umma sanin halayen da ya kamata a zauna a tare. Shi yasa ko a zamantakewa aure da Annabi ke karantarwa, shi ya fi kowa sanin iya zaman aure. Dan kowa kila mai auren mace ɗaya, biyu ko uku ko huɗu, shi mata tara ya mutu ya bari a igi da igiyar aurensa a tattare da su. Kaga shi ya fi kowa yawan matan, shi ya fi kowa sanin iya zaman auren. Kuma wannan wasu kowane ɓangare za mu kalla a rayuwa, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi gaba. To shi yasa wanda ya fi ka ƙwarewa kuma yake aiki da wahayi kuma Allah ya aiko ma shi abun koyi, ko shakka babu bin hanyar sa ita ce hanyar tsira da samun kwanciyar hankali. Bauɗe mata da kauce mata shi ke kawo tashin hankali. Kamar yadda Allamatul Huwai Abu Ishaq al-Huwaini ya ce ban taɓa karanta irin zamantakewar manzon Allah a cikin gida in ɗauke ta in kai ta cikin gidana ba, sai na ga ci gaba a cikin gidana ya ƙaru, sai ya ga zaman lafiya da kwanciyar hankali, sai ya saboda ba a yanda za a Annabi ya nuna ma al'ummarsa hanyar halaka, sai dai ya nuna ma al'ummarsa hanyar tsira. To duk wannan shine karo na farko da ya jefa al'umma cikin halin kakanikayi, cikin taɓarɓarewar tarbiyya, aji karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Na biyu daga cikin abin da ke kawo taɓarɓarewar tarbiyya, ma'ana wannan abin da ke nufi mu sake mayar da karantarwar manzon Allah cikin gidajen mu, shi zai sa tarbiyyar da ke lalacewa ta gyaru. Na biyu daga abin da ke kawo taɓarɓarewar tarbiyya, aljahal bi hikmati zuwa. Da yawa wasu mutanen auren ake yi, amma ba a san mecece hikimar da ke cikin auren ba. Wani ya ɗauki hikimar aure gariza insaniya, kawai in buƙatar shi ta biya ya zai kosar da sha'awarsa. Wani ya ɗauki iyakar auren kenan. Da haka ko bai da halin wadatar da zai cewa aure, sai ya je nan yau auren, ya je nan yau auren, ya je nan yau auren. Wani kuma sai ya ɗauki aiki ga aure gasa, Wane yayi, wane biyu, wane ya za in zauna da ɗaya, ni maka sai ya ji ya jawo. Ita ma ta ɗauka ƙawata ta yi, ni ma duk wanda Allah ya kawo riƙe wuyan zan yi, sai an yi auren. Ko ma to duk waɗannan rashin sanin hikimar da ke cikin auren ya taimaka wajen taɓarɓarewar samun tarbiyya. Domin ko shakka babu, Allah Maɗaukakin sarki ya tsara komai akwai ƙawa a ciki. Ma'ana yanzu lokaci ne na damana. Yabanya duk inda aka je aka ga yabanya ta yi koriya shar, daɗi ake ji. Taki ya ji guri kyau, amma ba wannan yabanya ce abin da ake manufa ba, ba shine abin guri ba. Waɗanne ƴaƴa za ta haifar, me za a tsinka, me za a ta, wannan shine manufar, ba karan ko karmami ko totan ba. Haka kuma tufafi sai aka sa yana da kyawu, amma duk kyawun tufafi hikimar da ke ciki shine ya za a yi ka suturce jikin ƙarshe. Duk kyawun shi in ka sa ana kallon ka tsirara, ai kwalliya ba ta biya kuɗi sako. To haka duk kwalliyar da ke cikin rayuwar duniya, ƙyale-ƙyalen da ke cikin rayuwar duniya, duk abin hikimarsa manufarsa shine samun lahira. Duk duniyar da zaka bi ƙyale-ƙyalenta na mulki ko wadata, zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal har zuwa ƙarshen su, in dai ta jawo ma kai asarar lahira, kwalliya ba ta biya kuɗin sabulu. Duk daɗin duniya hikimar kwalliyar da ke ciki shine ya za a yi mutum ya tsira gobe lahira. To shi yasa shi kanshi aure irin haka yake tafiya. Lokacin da mutum ya aure, hikima aure shine ya za a yi ka rufe idonka daga kallon haram, ya za a yi ka kiyaye al'aurarka daga haramun, ya za a yi ka samu nutsuwa da kwanciyar hankali, ya za a yi ka samu zuri'an nagartatta mai tsarki. Waɗannan duk su ne hikimar aure. Duk koma bayan abin da ke cikin haka ba shi ba ne hikimar, ba shi ba ne abin nema, ba shi ba ne abin nufi. Shi yasa ya ku mutane, musamman matasa, mu sani cewa ba da kuɗi ake gina gida ba, ba da kuɗi ake gina gida ba, ba kuma da kyakkyawar mata ake gina gida ba. Wanda da yawa kuma abin da mutane yau burin su kenan, wani irin gida ya gina, yaya, wani irin gate, menene aka yi abin da shi, wace irin kyakkyawan mata aka saka ciki, menene qualification nata, yaya za abin da mutane, wanda kuma ba su ne ake gina da gida da shi ba. Wace ce aka sa gidan nagartaccen mata mai addini, mai tarbiyya, da za a raya gidan da ambatan Allah, a raya yaran da ke ciki da nuna musu Allah, da su ake gina gida. Ko da gidan na zana ne, ko da ya gidan yake, a'a me za a zo, mutum nawa ne kyankyare gidan, amma da ya samu muguwar mata zaman lafiya ya gagare shi cikin gida. Mutum nawa ya kashe ma gida, ya to wannan duk ba shi ba ne manufa, shine wace ce za a zauna da ita cikin gida. Saboda me? Saboda ya za a yi a cimma waɗancan abubuwan da su ne silar daɗin duniya ɗin. Ya za a yi zama a samu nutsuwa da kwanciyar hankali, ya za a samu albarkar rayuwa, ya za a samu zuri'a ta ƙwarai. Wannan duk shi ne hikimar da ke cikin aure. Shi yasa ya ku bayan Allah, wasu na kawo hikayar cewa wani mutum ya je ya samu wani malami mai hikima. Bayan an Allah ya ba shi arziki, ya samu an masa haihuwa, sai ya zo ya samu wannan mai hikimar, wannan malamin, ya ce akar makallahu, na zo neman nasiha, yaro na nake so a karantar da ni ya zan rene. Sai ya ce yaya shekarunsa yake? Sai ya ce a'a, watan shi 4 da haihuwa. Ya ce to ai ka riga ka makara, ka baro tsarin tarbiyyar tun baya, ba yanzu za a ba da tarbiyya. To da asalin tarbiyyar shine wace ce ta haife shi. Saboda tarbiyyar ba kai kaɗai ke da buƙatar kula da yaron da aka haifa ma ba, za ka ba da naka kasan, mahaifiyar za ta ba da nata kasan. Kaga wanda ke nuna ashe ba sannan ma ake neman kula da tarbiyyar ba. Shi yasa ma aka ce tarbiyya ko mai kula da tarbiyya ana buƙatar ya zamanto yana da abubuwa guda uku. Duk mutumin da ya samu abubuwa uku shikenan hankali ya kwanta. Na ɗaya, al'aqidatu salima, ya zamanto mai reno wanda zai reni abin reno yana da riƙaƙƙar aƙida, yana da aƙida kuɓutatta, mana ya san Allah, yana da ƙarfin aƙida, ba gurɓatatta aƙida ba ce. Saboda faqidu shay ila yu'ti, in baka da nagarta, in baka da abu, ba za ka iya kyauta shi ba. Yaro kuma in ya taso, duk yadda za ka riƙa faɗa, abin da iyaye ba su fiye ganewa ba kenan. Yara sun fi ɗaukar tasiri abin da idan suke gaya musu fiye da abin da ake faɗi musu da baki.
Me suka gani gidansu ana yi, wannan abu shine tasirin abin da ke kafuwa a cikin zuciya. Ko da za ka sa shi gaba kai ta sauke masa littattafai, abin da yake kallo shine darasi a wurin shi. To shine na farko, mai ba tarbiyya zaman to nagartatta, aqidar sa kubutatta ce, nagartacciya ce. Na da yake na biyu, al-ilmamu bil ahkam shari'a. A ga mutum kuma ba aqidar shi ta zama to kubutatta, a ga muhim yana da himmantuwa da lamuran addini. Da lokacin sallah yayi, za ga ya tashi yayi alwala. Da lokacin abu ya za ga ya yi azumi. Da waɗannan abubuwan su ne abubuwan da yara ke kallo. Na uku, at-tahli bi sifatil hamida. Mutum yayi kwalliya da kyawawan ɗabi'u. In ka tashi magana a ga gaskiya kake. Yaron ka bai saba jin ƙarya da zage-zage a bakin ka. A ga abin da duk kake faɗi, in ka yi alƙawari cikawa kake, in ka ba da amana cika riƙewa kake. Saboda da yawa wasu lokacin iyaye sai su kasa fahimta wannan, sai mutum a zauna gida, sai uwa ba kamar iyaye mata, sai su zauna suna bira gaban ƴaƴayensu, ta ba da irin abubuwan da ta yi a lokacin ƙuruciya na ba daidai ba. Ba ta sani ba wannan kawai karanta wannan shine zahirin karatu da ɗan ke ɗauka. Abubuwan da ke waƙa waɗannan su ne abubuwan. To duk mutumin da ya kasa samun waɗannan, sai an samu matsala wajen tarbiyya. Kuma waɗannan abubuwa guda uku su ake ce ma addini. Ko da ilimi bai yi yawa ba, in aka kiyaye wanda shine addini. Shine kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake bayar da umarni a wajen aure. A hadisin Tirmidhi, Annabi yake faɗi dangane da iyaye idan maza sun zo gidansu neman auren ƴaƴansu mata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan wanda kuka yadda da addininsa da ɗabi'o'insa suka zo wurin neman aure, Annabi ya ce ku aura masa. Waɗannan su ne abin da ake nema. Kuma wannan yadda Annabi ya faɗa, ma'ana me ake kallo a miji in za a aura? Waɗannan abubuwan. Amma yadda aka samu abin da sai sa tarbiyya take lalacewa, mu yau me ake kallo a wajen miji? Me gare shi? Wace fata ake masa? Me zai zama gobe? Yau wane ne tattare? Me ya mallaka? Me ya tara? Me shi ne abin da ake kallo, kuma shi ya kawo taɓarɓarewar tarbiyya. Kuma yadda Annabi ya ba da zaɓin ga maza, haka ya ba da zaɓin ga mata. Annabi ya ce ana auren mata saboda abubuwa huɗu, a wata ruwaya abu. Annabi ya lissafin kyawun mace, dukiyar mace, addinin mace. A wani gurin Annabi ya ce hasabiha, har da danginta, yan wani gida ne, babban gida, zuwa ya mahaifanta, shine wane ne mai majalisa kaza, mai kaza, mai kaza, abubuwan da duk ake kallo kenan. Sai Annabi ya ce fa alayka bi zati din. Annabi ya ce ni ina baka shawara, in zaka aure ne ni ina mai addini take, me waɗannan abubuwa. Wanda su ne abin da Annabi ya ba da shawara. Ba ya hana cewa ka nemi wacce ba, ma Annabi cewa ana yi. Ma'ana in kaga kyau ba matsala ba ne ka biye ma kyau. In kaga dukiyar kana ganin kana zaka samu hutu, ba matsala ba ne ka je. Amma in ka ga abin da ba daidai ba, kar ka zargi kowa sai kanka. Shi yasa Ibn Nabawi ya ce ba sai aka ba a san kyawu ko dukiya ba. Ya ce kaddara ga wata mai kyau da addinin, ga wata mai addinin ba kyau, ya ce tafi mai kyan da addinin. Ga wata can mai dukiya da addini, ga wata nan mai addinin ba dukiya, matsa ga addinin da dukiya. Na Khadija ai mai dukiya ce da addinin, a ce sai ta taimaki Annabi sallallahu alaihi wasallam ta kowane ɓari a cikin rayuwa, ta kowane ɓangare. Ba ce aka yi ba a san wancan ba, amma ka gane shi yasa wani ya ce dukiya lamba ɗaya ce, ma'ana asali zero shine asalin lamba. Duk yadda mace take zero ne, idan aka samu addini, idan aka samu dukiya, sai ita ce lamba ɗaya. In aka sa sai wannan ziron yanzu an sa mai ɗaya baya sai ya koma 10. In aka ƙara akwai kyawu sai a maida biyu sai ta zama 20. Ƙila akwai dangane sai a ƙara ɗaya sai ya koma 30. To amma wannan addinin shine asalin lamba, in aka cire sai zama cutar zero, wannan zero shikenan babu komai. To wannan shine tsarin abin da ya kamata mutane su fahimta a cikin rayuwa. Shi yasa to kuma shi yasa wannan ya nuna cewa ka makara a wajen tarbiyya, tunda ɗa ya riga ya kai wata 4 da haihuwa. Shi yasa na daga cikin matsalar da ake samu hatta a wajen tarbiyya din, wani malami na ji Imam Jauzi, Ibn Jauzi ne in ban manta ba, ya ce ɗasar da aka yi ma haihuwar ɗa, har ɗan nan ya kai shekara 7 ya zama to kamar raihan, wani turare ne a tattare da kai. Lokacin zaka kana kula shi, kana tausayinsa saboda karancinsa da wani ne yana buƙatar kulawa. Ya ce har ya kai shekara 7. Ya ce to kuma daga shekara 7 ɗin shi zuwa ya ƙara wata 7 ya zama 14 kenan.
A lokacin shi kuma mai hidima ne a gare ka. A wannan lokacin ya fara kaiwa amfanuwa, ya fara ga shi yasa Annabi ya ce daga shekara 7 ku umarce su su fara sallah. In sun kai 10 ma ba sa yi, ku dake su akan sallah. Saboda da ya ida maimaita wata bakwai ta kai 14, to yanzu shi kenan kamar abu ne ya gama yabanya, yanzu amfanin shi zaka ci. Daga shekara 14 in ka kyautata tsarin shi, to zai zama to abokin tarayya ka wajen faranta ma rai da jin daɗin rayuwa. In aka samu akasi, to zai zama to kai ka haife shi amma gaba yake da kai, ya zama to maki hasali ma yana dakon ka, jira yake in ma ka fita ka bar gida inda zai je kwaso abin ka ya kwaso. Wata ran ma in ka kwanta baki a ce daga kwance baka tashi ba, shi ya ga abin da zai kwasa ya hidimar duniya da ita. Duk lamarin irin wannan daga wancan ɓangaren ne ake bariwa tun baya. Shi yasa wannan duk shine abubuwan da ya kamata al'umma su kiyaye, kuma rashin wajen kiyaye su shi ke kawo lalacewar tarbiyya. Na uku daga cikin abubuwan da ke kawo taɓarɓarewar tarbiyya shi ne mutane da yawa sun jahilci kaidi da makirci da mummunan nufi da makiya addinin musulunci suke da shi akan musulmi. Mutane da yawa ba su sani ba, mutane ma irin kuma matasa, saboda haka ana ta jawo su, ba su an suna ta bi, ba san ce ake so ake a raba su da addinin su ba. Musamman mu kalli wannan su abubuwan ban mamaki da yanzu abin da al'umma musulmai ke kuka da shi shine yanayin yadda tsiraici yake yawa a tsakanin 'yan mata. An mayar da tsiraici ya zama to wayewa, to kuma al'umma musulmai na kuka da yaɗuwar tsiraici, to kuma sai ta sake wani sabon kuka, saboda sai tsiraicin ya tashi ma daga kan mata, sai yanzu tsiraicin ya koma kan maza. Yan sai ka ga mutum girke keken kato, amma sai ya sa matsatsin kaya, a sa yagaggen wando ta cinya buɗe, a sako da shi daga baya. Wallahi akwai matasan da in sallah zaka yi ba za ka tsaye ka tsaya bayan su ba, dan sai su bata ma sallah. Sai mutum ya ce sujjada duk rabin kugun ya fito waje, kuma gani yake wayewa ce, ci gaba ne, zamani ne, bai san cewa duhun kai ba ne, rashin wayewa ne, ci baya ne a cikin al'umma. To abin sai ya wuce nan lalacewa. Yanzu har an wahi gari ɗabi'o'in da arna ko a ƙasashen turan rubabbun arnan 'yan iskan lalatattun su ke yi gaba sun zane jikinsu, da kuma shi ne aka ɗauka ya koma su ga 'yan wrestling, yanzu ya dawo hakurin 'yan fina-finanmu na Hausa nan duk sun ɗauka, kaga mutum ya zane jikin shi da zane, da kuma yanzu abin ya ɗau zama kwalliya, matasa har yi suke. Kuma duk abin ma ya wuce nan, yanzu 'yan mata da aka yi ɗan kunna dan 'yan mata, yanzu maza ma 'yan kunna suke sa. Ƙarshen lalacewa da ci baya, ɗan kunna kwalliyan mata ce, kai ka sa ɗan kunna me zai ma? Har ya kai sarƙar da mata ke sawa, yanzu maza ma sarƙa suke sawa. Ai kaga ƙarshen lalacewa kenan. Ƙarshen mutum yana ta kallon sadda yake yi yake fa gashi ya waye, gashi shi wani sananne, gashi shi wani rikakke, bai sani ba cewa ya ci baya, an wofintar da kwakwalwarsa, an ribaci tunaninsa ba tare da ya ankara da haka ba. Shi yasa ma wani mai waƙe ya ce wala ajaba annan nisa'a tarajjal, ya ce babu mamaki dan mata sun riƙa kamanceceniya da maza. Ya ce ba shi ne abin da ya fi ban mamaki ba. Ya ce walakin na ta'anisar rijal a ya ce abin da ya fi ban mamaki shi ne namiji ya riƙa kamanceceniya da mata. Ya ce wannan shi ne abin da ya fi ɗaura kai. Ma'ana in mace tana, ma'ana ko da a dabbobi akwai wani da in an tashi ya bashi sai a cika wani zaki ne, za ka ba za ka ji damuwa ba kila, saboda kila ana jingina ka duk da dabba ce, amma kila sadaukantakarka aka yaba, ma'ana ce wani kare ne, wani jaki ne, zai ga mu ta shi mace. To haka misali idan mace tana so ta kwaikwayi namiji, gani take kamar ita ma bari ta yi wata jarumta ta daga sama. To amma in namiji ke ƙoƙarin ya kwaikwayi mace ba, ma'ana ƙasa yake so ya mai da kai, wulaƙantar da kansa zai. To wannan shine abubuwan da ke faruwa lokacin da matasa ko mutane ko samari ke ganin cewa waɗannan abubuwan kamanceceniya ne, a wannan abubuwan wayewa ne, wanda yanzu sai da ya kai tsakanin namiji da mace bambancin su kawai a suna ne, a ce wannan Aisha ce, wannan Zaidu ne ko Amru, amma in ba ga wannan sunan ba ga sifofi duk an zama ɗaya kawai. Yanzu an kai har bleaching da mata ke yi, maza ma bleaching suke. Yadda ake mata ke feƙe wushirya su feƙe gira, wallahi maza ma suna yi. Ka ƙarshen duk ci baya kenan da lalacewa.
Gan shi keken kato ka ce ka nemi, amma mutum ya taɓarɓashe ya zama irin wannan. To duk wanda ya taimaka wajen lalacewar tarbiyya a cikin al'umma. Gami da cewa yanzu da muke wannan rayuwa, yanzu ne al'umma matasa, al'umma musulmai take buƙatar irin waɗannan samarin matasa su mayar da hankalinsu wajen me za su yi addini ya ci gaba, me za su yi al'umma su ci gaba. Shi yasa za ka ga mafi akasarin masu irin wannan ba su da wani tunani na kawo ma al'umma ci gaba. Da duk mai ƙoƙarin kawo ma al'umma ci gaba, za ka ga ba nan zai shantakewa. Yanzu duk ɗalibin da ke karantar likitanci, musamman irin yanzu da muke da yanzu, duk in ka je wani ƙwararren likita da an zo zai duba ka, sai ka ga duk furfura ce cikin ka, sai ka ga bai iya duba abu sai ya sa gilashi saboda idan ya ja. Amma kuma daidai lokacin kuma matasa su kuma suna ta ƙarar da rayuwarsu haka. A daidai lokacin da ya kamata matasan su maye waɗancan dattawan, ya zamanto da ƙuruce su su ma an samu al'umma ta amfana da su. Musamman mu kalli hatta na daga cikin yanayin jagorancin ƙasar. Mu kalli duk ƙasar ma jagorori, shugabannin mafi akasari duk dattawa ne, babu masu jini a jika a cikin jagorancin. Mutum ko kazar kazar shekaru sun ja ba zai iya ba. To kuma matasan ba wannan kuma ne mahangansu ba gaba. Ilimin ma mu kalli iyayenmu malamai duk suna zaure zazzaune, shekaru sun ja, matasan kuma ba gurin ilimi ke gabansu ba. Kuma wannan ita ce ma babbar ci baya a cikin al'umma. Dan duk ci gaban al'umma in ta kasa samun ci gaba a ɓangaren addini, ta zama ta ci baya. Dan duk ɗaukakar duniya, kowane ɗaukaka za ta yi, in ta jahilci addini, to wannan al'umma lalatatta ce, matatta ce. To kuma shine ƙalubalen da ke fuskantar mu a yanzu. Yanzu iyayenmu malamai da ke zaurukan suke masallatan su suke da wahala kuma a riƙa maimaita kamanninsu a yanzu, saboda matasan kuma hankalinsu ba nan yake ba. To ko shakka babu wannan yana taimakawa ƙwarai wajen lalacewar tarbiyya. Na huɗu daga cikin abubuwan da ke kawo taɓarɓarewar tarbiyya, kafful aghniya ya aydiyahum anil fuqara. Mawadata da Allah ya ba dukiya a cikin al'umma sun kame hannayensu sun riƙe. Ga mabukata na da buƙatar tallafin dukiyarsu kuma sun hana. Wannan yana kawo taɓarɓarewar tarbiyya, saboda ana iya samun yaro ya taso zaƙaƙuri, Allah ya bashi kwanya, yana da ƙwaƙwalwa, yana gane karatu, amma mahaifin shi bai da komai. Ko kuma a yana cikin ƙwazon da yana ganewa, sai Allah ya anshi ran mahaifin, sai yaro ya koma maraya. Yanzu karatun ƙasar nan ina zaka? Dole sai da hudda ce ta kuɗi. Yanzu yana ji yana gani zai bar karatun. To ya bar karatun, shi ke da ƙwaƙwalwar ganewa, da ya ci gaba ba a san gaba me zai zama a cikin ƙasar ba, al'umma nawa za su amfani da shi. To sai ya zama to karatun ya taɓarɓare, bai samu hanyar da zai ci gaba da karatu ba, sai rayuwar ta lalace, sai tarbiyyar ta lalace, sai a ƙare wajen shaye-shaye. Shikenan sai kuma ya zama to al'umma ta yi asarar wannan mutum. Wanda har kullum yau da masu kuɗaɗenmu za su iya fahimtar rayuwa, da sun kwaikwayi Sulaimanin Rajihi, ba wai su kwaikwayi shi ba, su kamanta ko 1 bisa 100 shi, ba ɗaya bisa biyu ko uku ba, 1 bisa 100. Saboda zai wahala yanzu ka iya samu, malamai sun tabbatar da bincike ma ya gano cewa kai tun bayan ma irin su sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a taɓa samun mutumin da ya tallafa musulunci irin wannan mutumin Sulaiman Raji, wanda duka duka 2000 bai fi shekara 3 da mutuwa ba yanzu ina shi. Duka duka yan shekarun ne ya rasu. Mutum ne da Allah ya bashi dukiya a ƙasar Saudiya. Tallafi sai da ya fitar da dala biliyan, ba miliyan ba, biliyan 16 ya miƙa a tallafa ma al'umma a taimaki addini. Ya zo ganin yanayin rayuwa, shi ne wanda ya Arrajihi Bank, shi ya jagoranci wannan bankin. Shi ya yi jami'a, aka bunƙasa ilimin hanyar kasuwanci. Ɗan kasuwa ne, ɗan canji ne. Tuntuni baya yake yi wajen asalin tsakanin Jidda da yake taimakon alhazai da guzuri da wane ne, duk nan ne asalin abubuwan shi ne. Har yi jami'a ta tallata kasuwanci da karanta buɗe banki a tsarin musulunci, kuma ya yi ta kyauta, al'umma sun kai ba da kwandala ba. Ya yi abubuwa masu tarin a ƙarshe ma ya tattara ragowar dukiyar ma ya miƙa ma ɗan uwan shi da dangi shi. Kuma yanzu baya nan, amma abin da ya asasa yana ne yana gudana. Amma yanzu mutane muna da irin waɗannan masu wadatar, amma mutum makwabcin shi ya san bai da shi, ya ga yadda yake rayuwa, amma babu ruwan shi, jira yake ya fito kuma sai an ce mai wani ranka ya daɗe, Alhaji wani wani, kai ka san ga ɗan uwanka, ga halin da yake ciki, ga ƴan unguwarku, ga dangin kama cikin jininku, ga waɗanda ke rayuwa ƙarƙashin kai, amma an ƙyale. Kila wani jira yake sai wani ya ce dan Allah imin. To wannan Wannan yana daga cikin abin da ke kawo taɓarɓarewar tarbiyya. Saboda abin in ya tafi ya tafi, ɗan ya lalace, sai kuma ya zame ma al'umma barazana a cikin rayuwarsu. Duk me ke kawo ƙasar ta samu kanta irin yadda take cikin su? Suwa suka gallaba al'umma yau da zama? Ai lalatattun yan muta, wa ya san ta yaya aka suka lalace, suka zama yan kidnapping din, suka zama yan daba din, suka zama yan sara suka? Wa ya san ta yaya rayuwarsu ta biyo? Da tun farko an rungume su, an kyautata musu, ai kila da sun zama kila limamai masu faɗakarwa da wa'azantarwa. Musamman kamar da muka ci irin halin da yanzu al'umma yanzu cikin garin mahaddatanmu na Qur'ani nawa ne? Amma a lokacin da kuma al'umma suka koma inda za a ce mashayan nawa ne, ba za su kirgu ba. Kusan kowace al'umma ga irin su nan. Allah ya kyauta. Kusan na ƙarshe yanayin lokaci shine wani lokacin hadda sake da ko in kula da shugabanni suke yi a wajejen al'ummar da suke jagoranci. Wannan yana taimakawa wajen lalacewar tarbiyya. Saboda shugabanni kamata ya yi ko wajibi ne su sani cewa duk waɗanda suke jagoranci fa amana ne, kuma sai Allah ya tambaye su akan su ranar tashin kiyama. Wannan kuma hadisi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam: kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Dukkan kuma makiyaya ne, kuma sai an tambaye ku abin da aka ba ku kiwo, abin da aka ba ku kiwo. Da Annabi ya lissafa kuma har ya ce jagora mai kiwo ne, sai an tambaye shi talakawan da ya jagoranta. To ko shakka babu akwai abubuwan da ke ta bayyanuwa wani lokuta na lalacewa da barna a cikin al'umma, wanda ya kamata a ce a sa baki, kuma ba a sawa. Duk da kamar yadda wancan satin na fara bayani da wannan sallar, wanda da muna ganin kamar abin ya wuce, wannan sallar aka samu wasu mutane da suka yi ƙoƙari su zo su sake asasar da irin abubuwan barnan nan, wanda kamar yadda muka bayani ko cewa goma ne mutum ya bi da ita da alkhairi, kada ya sake kuma ya zo ya lalata ta da bikin sallah da bushasha, kila kuma gyara ya biyo gyartai. Ya zama to duk ayyukan alkhairan da kai yanzu kai barnar da za ta kwashe lada har zunubai su ɗoru akan abu. Amma kuma duk da haka wani su lokacin saboda matasa ƙuruciya na kwara su, ake neman da a haɗa maza da mata da wane ne a yi bukukuwa da wane ne, in ma da mace aka biya, a biya kuɗi in kyau. Da yawan kuɗi wanda ke ganin sun san irin waɗannan abubuwan da aka yi niyya. Kuma kila wanda duk suka haɗa muka za ka ga iyayensu dattawa ne, mutanen ƙwarai ne. Amma ya aka yi kuma yanzu ake so a kawo waɗansu abubuwa wanda ba daidai ba? Duk da Allah ya saka mu shugabanni da alkhairi, bisa mumbarin ban fiye son faɗin mutane ba, amma na daga cikin wanda dole in faɗa, musamman kwamishina na ilimi, wanda akwai bawan Allah da ke ba da labari cewa kwamishinan sai da ya aika hukumar ilimi da gurin duk ilimi da a rurrufe ka a sake a ba da dama irin wannan barna ɗin. Kuma irin wannan sai da ya zama to manya iyayen ƙasa sun yi magana. To irin wannan kuma shine alkhairi, ya zama to in yara za su lalace a hana wannan ƙofar ta lalacewar yara. Shine taimakon ƙasa, shine taimakon kai, shine kuma taimakon su kansu iyayen. Saboda da yawa akwai iyayen da ba su san cewa wannan abun ya dai ta fita, baka san ina ta tafi ba. Kuma iyaye mata da suna da wayo, da duk wanda ya ce zo mu ce, sai ta ce aiko magabatanka gidanmu a tsaida magana, ki ga zai aiko. Dan duk wanda ya ja ki aka wani abin ya rabu da ke kenan, ya jefa miki, ya buga miki bakin ciki, ya buga ma iyayenki bakin ciki. Wanda da iyaye mutane sun sani, kamata ya yi su taka tsantsan. Sai dai abin ban haushi da ban takaici, in ya tabbata kamar yadda aka ce bayan can an hana, akwai kuma wanda ya ba da gudunmuwar gidan shi a je a yi bishasha kuma a cikin gidansa. Mana in yanzu hukuma jami'an manya sun hana, to wani ya jawo ta ƙasan ƙasa a zo a yi ɓarna ɗin kenan a yi bishasha. To kaga wanda ke nuna ashe kowa da kwai irin yadda yake ba da gudunmuwar shi ta wajen ko al'umma su gyaru ko su lalace. Wannan kuma ke nuna lallai ashe wajibi ne mu riƙa duba yawa, muna buɗe idanunmu me ke faruwa. Wallahi in dai muka ce ƙyale-ƙyale za mu biya ta duniya, to sai arna sun kai mu sun baro. Saboda duk kwaikwayo ne da za a ga ci gaba ne, ba sani ba ci baya ne. Yanzu ka bari in kawo muku ƙaramin misali. Yanzu hudda hoto, da hoto sai a tsaya bayan labule a ɗauka. Ake ganin ci gaba, aka fara koma gaban fulawa, gaban gidaje, gaban manyan motoci. Yanzu abin da ake ƙoƙarin shigo da shi, gini ake samu mai rufi, ba irin wannan rufin, kamar irin rufi mai doro. Yanzu kuma sama ake hawa sai a ɗauki hoto. Yanzu dai an wuce na ƙasa, sai a hau saman gini abu mai doro. Kuna nan za ku ga abin ya bai abin da yanzu yake shigowa kenan. Kaga wata ran sai an ce sai ka shiga rijiya ka ɗauki hoto. Fatan mu Ubangiji Allah ya kyauta, Allah ya kiyaye mu, Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta. Waɗanda ke ƙoƙarin kwaikwayon waɗannan mutanen ba tare da sun san kaidin da ake kullawa, Ubangiji Allah ka faɗakar da su, ka faɗakar da mu baki ɗaya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. وقوموا إلى صلاتكم.